بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، يقول المؤلف رحمه الله تعالى: وبشروط سبعة قد قيدت وفي نصوص الوحي حقا وردت. Muna karatu a wannan littafi na Sullam al-Wusul na Hafiz al-Hakami, Allah ya masa rahma. Yau muna Asabar, 10 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1440, wanda yake daidai da 17 ga watan 11 miladiya, shekara 2018. Kamar yadda in za a iya tunawa, darasin da ya gabata muna karanta shurutu la ilaha illallah ne. Ya yi mana bayani game da tauhidi na nau'i na biyu, shine da tauhidul talab wal qasd ko al qasd wal talab. To ya yi mana bayanin wannan nau'i na tauhidi, sannan kuma sai ya gaya mana cewa shi wannan tauhidi ya tattare baki ɗayansa a cikin kalmar la ilaha illallah, kamar yadda muka karanta. Wannan kalma ta la ilaha illallah ita take bayani game da wannan tauhidi na biyu, ma'ana kaɗai ta Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin bautarsa, ya zamo Allah ta'ala shi kaɗai za a bautawa, kamar yadda Malik ya ce: fa inna ma'anaha alladhi alaihi dallat yaqinan wahadat ilaihi allaysa bil haqqi ilahun yu'badu illa al ilahu al wahidul munfaridu. Kalmar la ilaha illallah, ma'anar da take nuni zuwa gare shi, ya ce fa inna ma'anaha, domin ma'anarta, alladhi alaihi dallat, wacce take nuni zuwa gare shi, yaqinan, a bisa yaqini, wahadat ilaihi, kuma ta yi wato cishire zuwa gare shi, shine allaysa bil haqqi ilahun yu'badu. Ma'anar la ilaha illallah, babu wani abin bauta da dacewa da cancanta illal ilahul wahidu, sai Ubangiji wanda yake makaɗaici, Allah wanda yake makaɗaici, almunfarid, wanda ya kaɗaita, bil khalqi, da halitta, war rizqi, da azurtawa, wa bit tadbiri, da kuma gudanar da sha'anin bayinsa. Jalla ani shariki wan nadhiri, wanda ya ɗaukaka gabarin abokin tarayya da nadhir, wanda yake makamanci. To shine wannan yayi mana bayani akan ma'anar kalmar la ilaha illallah. Sai ya ce wa bi shurutin sab'atin qad quyyidat. Kalmar la ilaha illallah an ƙayyade ta da sharuɗa guda bakwai. Wa fi nususil wahyi haqqan waradat, kuma wannan sharuɗa guda bakwai sun zo a cikin nasoshi na wahayi na Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sun tabbata a cikin Qur'ani da sunna. Yace fa innahu lam yantafi qailuha, lalle shi wanda ya faɗi wannan kalma ta la ilaha illallah ba zai amfana ba da faɗarta bin nutqi, dan ya faɗa akan harshe kadai, illa haythu yastakmiluha, sai ya kiyaye waɗannan sharuɗa guda bakwai, ya cika su cif cif, sannan kuma insha Allah ta'ala ake masa fatan ya amfana da wannan kalma ta la ilaha illallah. Sharuɗan su ne al'ilmu wal yaqinu wal qabulu. Ya zanto yana da ilimi, ma'ana sanin ma'anar la ilaha illallah, wal yaqin, da kuma yaqini, ma'ana ƙudurce ma'anarta a cikin zuciyarsa ba tare da kokonto ba, wal qabul, kuma da karɓa, ma'ana ya karɓe ta, ya karɓi wannan kalma ta la ilaha illallah. Al qabul ma'ana duk abin da ta hukunta ya karɓa ba tare da yayi raddi ba. Wanda ya ce la ilaha illallah, to lalle akwai lawazim, akwai abin da yake tilastuwa a kansa na shi yin da'a ga abin da Allah ta'ala ya yi wahayi da umarni na shari'a. An gane ko? Duk abin da Allah ya ba manzansa izo da shi, to dole ne mutum ya karɓa inda ya yarda da la ilaha illallah. Shine alqabul wanda yake almunafi lirrad. Sannan kuma na gaba sai ya ce al-inqiyad, sannan da inqiyadi. Inqiyadi shine ma'ana sallamawa da miƙa wuya, shine ma'ana al-inqiyad, kamar yadda Allah ta'ala ce wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Miƙa wuya da sallamawa ga Allah shine ma'anar inqiyadi. Ma'ana mutum ya sallama wa wannan kalma ta la ilaha illallah da duk abin da ke ƙunshi a cikinta, ya zamo san zuciyarsa yana bin abin da shari'ar da la ilaha illallah ta koyar, ainihin wato shi zuciyarsa take bi, ba abin da san ransa yake so ba. Abu na biyar ce wasidku, da kuma asidq. Asidq shine gaskatawa. Asidku shine ya gaskata wannan kalma ta la ilaha illallah ba kadai a faɗarta da baka ba, a'a, wato ya zanto ya faɗe ta, ya sannan faɗarta da harshe ya dace da ma'anar da ya ƙudurce a zuciya. Saɓanin munafukai, suna faɗarta a harshe amma ba da gaske ba, domin Allah ya ƙaryata munafukai duk da cewa sun ce la ilaha illallah, sun ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah, sai ce wallahu ya'lamu innaka la rasulullah yashhadu innal munafiqina lakadhibuna. Kaga sun faɗa amma ba su gaskata ba, ma'ana zuciyarsu ba ta yadda da abin da suke faɗe ba. Allah ta'ala ba mu labari a cikin suratul Baqara, idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'una. Kaga kenan ba su gaskata ba, a sun faɗa ne kawai da harshe. Dole wanda ya faɗi wannan kalma ya gaskata ma'anarsa a zuciya, sannan ya aiki da abin da take wajabta, shine as-sidq. Sannan al-ikhlas, al-ikhlas ya zamo ya faɗe ta dan Allah. Shi ma dai wanda yake al-munafili al-shirk. Menene ikhlas? Ya zamo kalmar la ilaha illallah yana faɗarta ne dan Allah ba dan wani abu ba. Ya faɗe ta kuma ya yarda da abin da take nunawa, ba ya faɗe ta dan riya ba ne ko dan ganin ido ko dan wata maslaha irin yadda munafukai suke yi. Za su faɗe ta amma ba dan Allah ba, dan su zamo sun tsare jininsu da dukiyarsu, sun tsare wato matsayinsu a cikin mutane. Idan da mutum zai fito ya ce bai yadda da la ilaha illallah ba, ai ba zai zauna a cikin musulmi ba, ba wanda zai yadda da shi, kuma za a yi masa mu'amala ne irin ta kafirai. To zai faɗe ta domin me? Ba dan Allah ba. To wanda ya faɗi la ilaha illallah ba dan Allah ba, za ta yi masa amfani ba. Labudda ya faɗe ta bi kulli ikhlas, da tsarkakewa. Shi yasa Allah ta'ala da ya ambaci munafukai ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nari, munafukai suna ƙarƙashin wuta, can ƙasa ƙasan wuta, walan tajida lahum nasira, ba su da mai taimako gare su. Sai Allah yake cewa illal ladhina tabu, sai waɗanda suka tuba daga wannan ɗabi'a ta munafurci, sai ce wa aslahu, suka gyara abin da suka ɓata a baya, sai ce wa akhlasu dinahum lillah, suka yi ikhlasi. Ashe dole ya zanto mutum ya faɗi la ilaha illallah da ikhlasi, ba irin na munafukai da suke faɗa ba, a'a dan ganin ido, dan su tsare kansu kawai daga cikin kada a yi musu kallo na kafirai kuma ba su yi imanin ba. To dole sai an samu ikhlas, sai an samu ikhlasi, tsarkake wannan kalma ga Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce yake cewa ma qala abdun qattu la ilaha illallah mukhlisan, babu wanda zai faɗi wannan kalma da ikhlasi illa futihat laha abwabu as-samaa, sai an buɗe mata ƙofar sama, hatta tufdi ila al'arsh, hatta kai zuwa al'arshin Allah. Kaga wannan hadisi na Imam Tirmizi yana nuna cewa duk wanda ya faɗe ta da mai da ikhlasi, in bai faɗe da ikhlasi ba, ba inda za ta je, ba inda za ta iya inda ta tsaya akan harshensa. Kuma in ya tafi lahira a matsayin munafiki Allah ya masa azaba. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi yake cewa inna Allah harrama 'ala nari man qala la ilaha illallah, sai ce yabtaghi bidhalika wajha Allah, ya faɗe ta yana nufin Allah. Kenan ikhlasi wajibi ne. Sai na bakwai almahabba. Almahabba ya zama mutum ya faɗi wannan kalma ta la ilaha illallah kuma yana ƙaunarta. Ma'anar ƙaunarta shine ƙaunar abin da take nunawa. In ka ce la ilaha illallah, ka yi itikadi, ka ƙudurce ba abin bauta sai Allah shi kaɗai, to dole ka ƙaunaci wannan abin bauta shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Allah ta'ala ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Waɗanda suke da kishiyoyi ga Allah suna daidaita ƙaunar kishiyoyin da Allah, wato suna daidaitawa, suna son Allah kuma suna son wani Allah. To Allah baya son wannan. Wanda ya faɗi la ilaha illallah dole ya fifita san Allah akan son komai, ya fifita wato zuciyarsa ya zanto san Allah shine baki ɗaya. Duk wani abu zai zamo tabi'i ne ga san Allah, bin bayan san Allah yake. Dan adam yana son abubuwa da yawa, to amma abin da ake so inda imani na gaskiya, in ka faɗi la ilaha illallah da gaskatawa, to ya zanto Allah ɗin shine na ɗaya, shine kan gaba wajen mai ƙauna a cikin zuciyarka. Duk wanda za ka ƙauna, za ka ƙaunace shi ne tabi'an lillah, dan ya so Allah. An gane ko? Shi yasa Allah ta'ala yake cewa waɗanda suka riƙi wasu anda da kishiyoyi ga Allah, sai suke daidaita soyayyarsu ta Allah ɗin da ya kamata ya zanto shi ɗaya kewa, suke raba ta ga wani Allah, suke kasata. To sai ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Amma mummunai na gaskiya Allah kadai suke so, san su yafi san Allah, yafi son komai a cikin zuciyarsu, ba sa kasawa. A'a, san Allah ne a gaba, duk san wani abu tabi'i ne ga san Allah, bin san Allah yake yi, bin ba yake. Allah ta'ala ce ya ayyuha ay ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi, sai ce fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin, sai ce yuhibbuhum Wa yuhibbunahu. Ashe akwai wasu mutane Allah yana son su, ma suna son Allah. Allah ya yi musu shaida akan ƙaunar su ga Allah. Yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Allah yana son waɗannan mutane, yana ƙaunar su, su ma suna ƙaunar Allah. Sai ya ce azillatin alal mu'minina a'izzatin alal kafirina. Daga cikin sifofin su kenan, masu izza ne ga kafirai amma masu taushi ne ga mummunai. Azillatin alal mu'minina, suna tausasawa ga mummunai, suna kausasawa ga kafirai. Sannan suna jihadi fi sabilillah, yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna lawmata la'im. Ma'ana ba sa jin tsoron zargin mai zargi in dai dangane da abin da ya shafi na abin nan ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. To kaga Allah ya ba mu labari cewa akwai waɗanda suke ƙaunar Allah kuma Allah ma yana ƙaunar su. To wannan almahabba dole ya zanto ka fifita san Allah akan san wani abu. Sharaɗi ne ga wanda ya ce la ilaha illallah. Amma yanzu misali mutumin da ya ce la ilaha illallah amma yake fifita san wani abu saɓanin san Allah, kaga kenan ya faɗe ta ba da gaske ba. In dai mai gaskiya ne to san Allah ke kan gaba, ba san wani ba. Alamar san Allah kuma shine ya zanto duk al'amarin Allah shine a gabanka. Walillahi almathalul a'la. Ka kalli wani mutum ka duba abin da yake so. Man ahabba shay'an aka ce akthara min dhikri, haka suke cewa. Wanda iso abu to zaka iya gane yana son abin, ko ba haka ba? Akwai alamomi za ka gane. Idan yana neman aure ya abin da ake cewa shagaf, wato wata soyayya irin ta kololuwa ta abin nan, duk inda ya zauna an taba shi sai a ce me labarinsa, ita wannan da yake so. Ba haka ɗabi'ar take ba, shine bukatarsa. Wanda kuma ya zanto shi ma'ana kuɗi yake so, shi in ya zauna hirarsa ita ce me kawai dala, naira, ina za a samu. Kowa abin da yake so shi yake lulluɓe masa zuciya. To kai ya zamo Allah kake so, duk inda ka zauna ba wancan kake tunawa ba, a'a Allah kake tunawa. Duk inda babu sha'anin Allah kai babu kai a wajen. Duk inda al'amari na Allah kawai kana kan gaba a wajen. Kaga alamar ƙaunarka ga Allah gaskiya ce kenan. To wannan shine alamar imani na gaskiya. Sannan kuma da san waɗanda suke son Allah da kuma ƙin waɗanda suke ƙin Allah ta'ala. Domin bayan da za a yi a ce wanda yake ƙin masoyinka kana san shi, ya an samu tanakudi, an samu ma'ana warwarewa kenan, warwara ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu a ce kana da masoyi sannan maƙiyinsa kuma ya zanto masoyi gare ka, ba zai yiwu ba. Dole wanda yake Allah ka ƙi shi, shine alamar imanin gaskiya. Shi yasa muka karanta a hadisin da ya gabata a darasi da ya wuce cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa min awthaqi ural iman, cikin alama wato mafi ƙarfin igiyar imani shine alhubbu fillah wal bughdu fillah, shine alamar imanin gaskiya. Zaka so dan Allah, duk wanda ya so Allah zaka so shi dan ya so Allah, alamar imanin gaskiya. Duk wanda ya ki Allah zaka ki shi dan ya ki Allah. Da a ce zai dawo ya so Allah kuma sai ka so shi, da wanda kake so zai ki Allah kuma sai ka ki shi. Dan me? Da san da kin duk ka gina ne akan me? San Allah. Saboda haka shine alamar imani na gaskiya. Saboda haka Allah yake ba mu labarin shugabanni na masu tauhidi, Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah ce kad kana lakum uswatun hasana fi Ibrahim wal ladina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum, sai ce wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. In dai ba ku kaunaci Allah ba to mu da ku ba soyayya. In kun kaunaci Allah to nan ne za mu yi ƙauna tsakaninmu da ku. Amma ku kaunaci Allah ba to akwai wato wani shamaki tsakaninmu da ku. Ƙauna dai da za ka yi mummuni ba wanda zai iya samun ta sai wanda ke da imani. In dai akwai imani, duk wanda yake mummuni ne za ka kana ƙaunarsa dan me? Dan kana yana ƙaunar Allah wadda kake kana fifita ƙaunarsa. Haka Allah ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir sai yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. In dai mummunin gaskiya ne to ba za ka tadda shi ba yana ƙaunar wanda yake fito na fito da Allah, ba zai yiwu ba. In dai yake Allah to za ka ji ba ka san sa. Shine alamar imanin gaskiya. La tajidu, Allah ya ce, qauman yu'minuna billahi, in dai imanin gaskiya ne, wal yawmil akhir, imanin da Allah da ranar lahira, sannan ya zama ko ana ƙaunar wanda yake kin Allah, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Ba sa haɗuwa, ba za su haɗu a waje ɗaya ba. Ƙaunar Allah da ƙaunar wani Allah a agwama su dole sai dai ko dai ƙaunar Allah ta zamo ita ce ƙaunar wani abin kuma bi yake na bayan ƙaunar Allah, ko kuma ya zanto wani Allah ake ƙauna ba ma Allah ba tabaraka wa ta'ala. Saboda haka Allah ta'ala ya gaya mana a cikin Alkur'ani masu imani suna fifita ƙaunar Allah akan ƙaunar kowa, akan ƙaunar komai. Duk abin da yake ya saba wa Allah to wannan za su aje shi a gefe.
Wannan alamar imanin gaskiya kenan. Duk abin da yake na Allah ne kuma za ka ga suna ƙaunarsa. Haka Allah ta'ala ya ce. Shi yasa ma Allah ya ce ya allazina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya, sai ce in istahabbul kufra ala al-iman. Domin duk wanda ya so kafirci yayi gaba da la ilaha illallah, ta ya zaka so shi? Kowa ya shi kuwa, kowa ya shi ba zai yiwu ba. Haka Allah ta'ala ya ce, ya kira masu imani ce kada ku riƙi ko da iyaye ne ko da ƴan uwa ne, in dai suka gabatar da san wani Allah akan san Allah, to ba kai ba su. Ba zai yiwu ya zamo ƙaunar su tana cikin zuciyarka ba. Saboda haka alamar imanin gaskiya shine ƙaunar wannan kalma da kuma ƙaunar wadda yake ainihin wato ƙaunar wannan kalma din. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi, yace hadisi kursi, yace inna Allah ta'ala yaqul, Allah ta'ala ya ce wa izzati wa jalali la ukhrijanna minan nari man qala la ilaha illa Allah. Yayi rantsuwa da zatin sa cewa zai fitar daga gidan wuta dukkan wanda yace la ilaha illallah. Abin da yake nufi in ji malamai, wato faɗin la ilaha illallah sababi ne na shiga aljanna, sababi ne na tsira daga wuta, amma ya zanto ka cika waɗannan sharuɗa da muka ambata a baya, amma ya zamo ka cika waɗannan. Shi yasa a farko kaga sai da aka yi bayani darajar la ilaha illallah da falalarta ga wanda ya faɗa, Allah ya yi masa alƙawarin shiga aljanna, Allah ya masa alƙawarin tsari daga wuta. Amma ga wanda bai cika wannan ƙa'idoji ba, za ka ga ya warware ta. In ya warware ta kuma, to za ka ga ba za ta yi masa amfani ba. Amma duk wanda ya cika, to gashi Allah ya yi rantsuwa cewa zai shigar da shi gidan aljanna. Kenan faɗin la ilaha illallah da kiyaye waɗannan sharuɗa shine abin da zai ba mutum mai shiga aljanna da kuma tsari daga wuta. Shi yasa ma an rawaito wannan tun daga kan tabi'ai, balma tun daga kan ga dai hadisai mun karanta wanda ke tabbatar da wannan sharuɗa ɗin. Ga hadisai mun karanta, sannan kuma an rawaito daga sahabbai da tabi'ai maganganu da ke nuna mai kiyaye waɗannan sharuɗa ɗin, kiyaye waɗannan sharuɗa. An rawaito maganganu kamar daga Al-Hasan al-Basri, an rawaito yana cewa lokacin da wani mawaƙi ana ce shi Farazdak, mawaƙi cikin Laraba ko mai yin waƙe, matarsa ta mutu za a binne ta. Al-Hasan al-Basri ya halarci wajen binne wannan gawa ɗin. Da ya kalli shi Farazdak sai ya ce madha a'adatta li hadha al-yawm. Ya kalli wannan mawaƙi bayan an sa ta a kabari, sai ya ce ya taba shi, sai to kai me ka shirya don wannan ranar da za a saka a wannan rami? Sai Farazdak ya kada baki ya ce shahadata an la ilaha illallah munzu 70 sana, wato a lokacin yana shekara 70. Ya ce wannan kalma ta la ilaha illallah ita na tanada don wannan wajen tun shekara 70 baya. Qala al-Hasan, sai Hasan ya kalle shi sai ya ce ni'mal udda, ma dalla da abin da aka tanada, ma dalla da abin nan da aka tanada. Lakin shahada an la ilaha illallah li shahadati an la ilaha shurutan. Yace to amma ka sani shahadatu an la ilaha illallah tana da sharuɗa. Fa iyyaka wa qadhfal muhsanati, ka kiyayi jifan matan da suke katangagu gabarin ainihin laifi, kana jifan su da ma'ana kazafi, kar ka yi. In kai wannan to ko da ka ce la ilaha illallah to fa akwai matsala in ka shiga kabari. Ma'ana yana daga cikin sharuɗin la ilaha illallah ka faɗe ta, sannan ka kiyaye abin da aka karantar da kai wanda ke saba mata, kar ka aikata. In ka aikata ko da ka faɗe ta, mutum yana iya shiga wuta. Haka nan Hasan Basri yana cewa inna nasan yaquluna, yace naji wasu mutane suna cewa man qala la ilaha illallah dakhala aljanna, wanda yace la ilaha illallah zai shiga aljanna. Haka ne, hadisi ya tabbata akan wannan. Amma faqala sai yace man qala la ilaha illallah, amma ku sani cewa wanda yace la ilaha illallah fa adda haqqaha, kuma ya bayar da hakkinta, wa fardaha, da faralinta, dakhala aljanna, shine zai shiga aljanna. Sai ya kiyaye abinda la ilaha illallah take ainihin wato lazamtawa. Wahab dan Munabbih lokacin da wani ya tambaye shi game da wannan hadisi na cewa wanda yace la ilaha illallah zai shiga aljanna, sai Wahab dan Munabbih yace da shi alaysa miftahul jannati la ilaha illallah? Mutum yake tambayar Wahab dan Munabbih, ba mabudin aljanna shine la ilaha illallah ba, duk wanda ya faɗe zai shiga aljanna? Qala bala, yace ƙwarai kuwa, walakin sai dai ma min miftahin illa walahu asnan, babu wani mukulli face yana da haƙora. Fa in ataita bi miftahin lahu asnan, in ka zo da mabudin da yake da haƙoran da suke daidai da wannan ƙofa, futiha laka, sai ta buɗe maka, sai ya buɗe maka. Wa illa, in ko baka zo da shi ba, lam miftah lak, ba zai buɗe maka. Saboda haka ba wai faɗarta ne kawai ba, sai an kiyaye abinda wato sharuɗanta, a kiyaye kada a warware ta.
Kada a warware ta, ba wai faɗar ta kaɗai ba, a faɗe ta sannan kuma a yi aiki da abin da take lazamtawa, a nisanci duk abin da zai warware la ilaha illallah, sai ta yi wa mutum amfani. Ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad daga Bashir dan Khasasiya yake ce ataitu Nabi sallallahu alaihi wasallama li ubayi'ahu, na zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan yi masa mubaya'a, ma'ana in karɓi musulunci. Fashtarata alayya, sai ya sharɗanta min shahadata an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Yace in shaida da wannan shahada guda biyu, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, wa an uqima as-sala, sannan in tsaye da sallah, wa an utiya zakka, in bayar da zakka, wa hujja hujjatul islam, in yi hajji na musulunci, wa an asuma Ramadan, in yi azumin wata Ramadan, wa an ujahida fi sabilillah, kuma in yi jihadi cikin abin da ya sharɗanta min kenan in na shiga musulunci. Fakultu, sai nace ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, amma thnataini fa wallahi ma atiquhuma. Ka faɗi abin da ka faɗa waɗannan duk na yadda, amma banda abu biyu su kan ba zan iya ba. Aljihadu was sadaqa, ba zan iya jihadi ba kuma ba zan iya fitar dukiya ta in bayar ba, wannan biyun ba zan iya ba. Ya faɗi wannan, fa qabada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadahu, da manzon Allah ya miƙo hannunsa zai karɓi hannun manzon Allah na cewa ya yadda zai musulunta akan waɗannan sharuɗa. To amma ya ce ba zai iya jihadi ba, ba zai iya sadaka ba, ba zai iya ba da zakka ba. Sai manzon Allah ya janye hannunsa. Sun maharrakaha, sai ya kaɗa hannunsa ya ce a'a. Wakala, sai ya ce fala jihada wala sadaka, ba jihadi ba sadaka, fa bima tadkhulul jannata idan, to da me zaka shiga aljanna? Ai ba zai yiwu ba, ai ba zai yiwu ba, sai an cika. Ai in ka ce la ilaha illallah sai ka biyo waɗannan abubuwa duk ka yi su tukun. To in ka ce ba jihadi ba sadaka, da me za a shiga aljanna? Manzo Allah ya masa haka, ya kaɗa hannunsa ya ce la jihad, fala jihada wala sadaka, fa bima tadkhulul jannata idan, da me za a shiga aljanna in ba jihadi ba sadaka? Ai ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Saboda haka manzo Allah ya janye hannunsa. Fa qultu, Bashir yake cewa sai na ce ubayi'uka, na yadda yanzu zan yi jihadi kuma zan yi sadaka din. Sai manzo Allah ya ce fa bay'atu, ya ce to shikenan in ka yadda to zan yi maka mubaya'a, ka shiga musulunci kenan gaba ɗaya. Sai ya ce fa bay'atuhu alaihinna kullihinna, na masa mubaya akan dukkan abin da ya ambata mu. Kenan ba iya kaɗai ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah shikenan ba, a'a, akwai sallah, akwai zakka, akwai hajji, akwai azumi, akwai sadaka, akwai sada zumunci, akwai bin iyaye, akwai kaza, duk waɗannan sai ka tattara. Sannan ita kanta la ilaha illallah ka kiyaye ainihin abin da aka ambata ba tare da ka lalata ma'anarta ba. Idan ka yi haka to wannan shine ainihin zai zamo maka mabuɗi na shiga aljanna bayan faɗar wannan kalma ta la ilaha illallah. Sai malam ya ci gaba ya ce summal ibadatu, sannan ya kawo batun ibada. Ma'ana bayan mutum ya tabbatar da la ilaha illallah da sharuɗanta, to ko shakka babu zai bauta wa Allah, domin dama shine ma'anar tauhidul ilahiyya din, ko tauhidu at-talab wal qasd, ka bauta wa Allah, ka bauta wa Allah dan neman yarda Allah. At-talab nema, wal qasd da nufatar abin da yake wajen Allah. Ka bauta Allah shi kadai dan me? Dan ka samu wato yarda Allah, dan ka samu aljanna, dan ka samu tsari daga wuta. Shine tauhidul talab wal qasd, shine tauhidul ilahiyya, ma'ana kaɗai ta Allah a cikin bautarsa. Saboda haka mecece bauta? Yanzu malam sai ya ci gaba da bayani akan bauta, ya ce thummal ibadatu hiya ismun jami'un. Sannan ita ibada da aka ce a bauta wa Allah lafazi ne wanda yake ism jami', suna ne gamamme, li kulli ma yarda ilahu sami'u, ga dukkan abin da al'ilahu Allah ta'ala makaɗaici yarda yake yarda da shi, as-sami' Allah wanda yake jin duk abin da bayi suke aikatawa ko abin da suke faɗi. Wannan shine ta'rifin ibada, wannan shine ma'anar ibada. Wannan kuma ibadar dan ita ce Allah ya halicci bayi da ya ce ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Me ya'buduni? Shine su kadaita Allah cikin abin da Allah ya yarda a bauta masa da shi. Ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda, ga duk abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi. Wanda ita ibada ba wace aka yi an baka lasisi kuma ka iya abin da kaga zuciyarka tariya maka ba, a'a, abin da Allah yake so kuma iya yarda da shi. Tambaye shine ya zan iya sanin abin da Allah yake so ya yarda da shi? Sai ka koma Alkur'ani da Sunna. Abin da Allah ya wahayi kenan, shine zai gaya maka ga yadda nake so ka bauta mu. Ba kai ba ne za ka yi tunani ka ƙago bauta, a'a, a ma'anar ibada shine Allah ya ce maka ga yadda za ka bauta mu, sai ka bauta Allah da wannan tsarin, to ka yi ibada karɓaɓɓiya a wajen Allah. Shi yasa malik ke cewa ma'anar ibada hiya ismun jami'un, suna ne da ya tattaro dukkan wata ma'ana na me ma yuhibbuhu Allah wa yardahu, abin da Allah yake so kuma iya yarda da shi. Wannan shine ma'anar ibada.
Shine ma'anar ibada. Amma dukkan abin da malam yake bayanin ma'anar ibada, ya ce lafazi ne da ya tattaro dukkan wata ma'ana wacce take nuni zuwa ga abin da Allah ta'ala yake so kuma yarda da shi, daga cikin al-aqwal wal a'mal, ko dai abin da ya shafi aqwal, zantuttuka, ko a'mal, ayyuka, az-zahira wal batina, wanda yake na fili da na ɓoye, dukkaninsu ana ce da su ibada. Ibada iri biyu ce. Akwai ibada ta ɓoye wacce ke ta shafi zuciya, amalul qalb, wanda wannan abubuwa ne wanda ma'ana ce a cikin zuciya. Akwai kuma amalul badan, aiki na zahiri. Dukkan waɗannan sun shiga cikin ma'anar ibada. Dukkan abin da Allah ya faɗi ko ya aiko ko ya wahayi a cikin Alkur'ani da Sunna cewa da haka za a bauta masa, su kaɗai shine abin da Allah ta'ala zai karɓa in mutum ya bauta wa Allah da shi. Wato dukkan abin da Allah ya yi umarni, ko dai na alakwal, wato faɗa ake yi, ko amal, ko aikatawa ake, a zahira na fili, ko albatina na ɓoye. Kamar misali abin da za ka yi furta na cewa la ilaha illallah akan harshe, kaga wannan abu ne na zahiri, ana ji kuma harshe ana gani yana furtawa. Tsaye da sallah aiki ne na zahiri, ba da zakka, aikin hajji, kamar azumi, wannan amal ne zahira. Sannan amal batina kamar imani da Allah, misali al-imanu billah wal iman bil mala'ika, wannan duk amalul qalb ne, ayyuka ne na zuciya, abin da ya shafi imani, kamar rukunan imani, kamar tawakkuli, kamar alkhashiya, kamar dangin abin da za mu ambata nan gaba wanda malam ya kawo na ibada albatina, dukkanin sunansu ibada. Sannan kuma ita ibada Allah ta'ala baya karɓarta sai idan tana ɗauke da wato rukunai guda uku. Rukuni na farko ya zanto ibada ɗin nan an yi ikhlasi a cikinta, shine abu na farko, ya zama an bauta Allah da ikhlasi. Allah baya karɓan aikin da aka yi ba dan shi ba. So ikhlasi rukuni ne daga cikin ibada wadda Allah ba zai karɓi ibada ba sai akwai ikhlasi a cikinta. Sannan ya zanto akwai asidq, gaskiya wajen aikata aikin. Sannan kuma akwai almutaba'a, ya zamo an bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi a cikin wannan ibada din. In ba haka ba, Allah ta'ala ba zai karɓi wannan ibada ba. Ikhlasi din mun san ma'anar ikhlasi shine yi dan Allah ba dan wani ba, shine ma'anar ikhlasi. Allah ta'ala ya bayyana mana cewa baya karɓan aiki sai da ikhlasi. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyima. Ma'ana ikhlasi shine abin da Allah yake karɓan aiki idan an yi shi. Ala lillahi ad-dinul khalis wa sayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka, sai ya ce wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al-a'la wa la sawfa yarda. Kaga Allah ya ce wa sayujannabuha al-atqa, Allah zai nisantar da mai takawa al-atqa daga ainihin wutar jahannama. Waye shi? Alladhi yu'ti malahu yatazakka, wanda yake ba dukiyarsa yana nema ya tsarkaka, ya bayar ne dan ya tsarkaka. Sai ce wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza, ba ya bayar ba ne dan an yi masa ni'ima ake sakawa, a'a, ya bayar ne dan mai illa ibtigha'a waje rabbil ala, dan neman abin da yake wajen Ubangiji, yayi ne dan Allah. Sai Allah ya ce wala sawfa yarda. Kaga in an yi dan Allah nan ne Allah zai karɓa yarda da wannan aiki din. Amma in ba a yi dan Allah ba, Allah ba zai karɓi wannan aiki ba. Saboda haka ikhlasi wajibi ne a cikin dukkan ayyuka, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Wato duk abin da mutum zai yi, Allah yana kallon niyyarsa ne, dan wa iwa. In yayi dan Allah, Allah ya bashi lada. In yayi dan wani, Allah ba zai karɓa ba. Allah ya ce ana aghna shuraka'i an shirk, ni ne mafi wadata cikin dukkan wanda ake tarayya da su, na fi kowa wadata, in ji Allah. Man amila amalan, wanda duk yayi aiki, ashraka fihi ma ya ghairi taraktuhu wa shirka. In dai ya hada wanda ne to bana buƙata, in ji Allah, ni mawadaci ne ga barin shirka, bana so. In dai ya hada wani to na ƙyale wancan, ni ba zan karɓa ba, in ji Allah. Saboda haka ikhlasi, duk aikin da babu ikhlasi Allah ba zai karɓa ba. Sai kuma as-sidq, ma'ana gaskatawa ko gaskiya a cikin wannan aiki. Me as-sidq? Malai ya ce fa huwa bazlul abdi juhdahu, shine bawa ya kai matuƙa wajen dagewa fi imtithali ma amara Allah, wajen aikata abin da Allah ya umarni, wacce na ba na Allahu anhu, da nisantar abin da Allah ya hana, wal isti'dadu li liqa'illah, da tanadi da shiri don gamuwa da Allah. Me ya tanadin za a yi da shiri? Shine wajen ayyuka, ma'ana yadda mutum yake dagewa wajen bin Allah, dukkanin shi tanadi ne da shiri domin mai gamuwa da Allah. Wa tark al'ajiz, da barin kasawa, wa tark at-takasul, da barin wato kasala an ta'atillah, wajen bin Allah.
Wal istiqamati ala dhalika, da kuma imsakun nafs bil jami taqwa, mutum yayi kansa linzami, ya zamo ya lazamta wa kansa, ya tilasta kansa taqwa ga barin abin da Allah ya hana. Wa taddu shaitan anhu, da ƙoƙarin yaƙar shaitan bil mudawamati ala zikrillah, yawan tuna Allah da bin Allah. Wal istiqamati ala dhalika kullihi, da kuma istiqama. Wannan shine as-sidq din, wato tsayawa akan abin da kai ka yadda da shi, hakikanin tsayawa, dagewa akan abin da kai imani, kai tayi har ka gamu da Allah. Wa abud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ba ranar hutawa, babu jinkiri. Mana duk ibadar da kake neman yardar Allah, ayyukan da kake yi, ba ranar da zaka ce na gaji, ba a gajiya, domin kana da wani makasudi a gabanka. Ranar gajiya shine ranar da mala'ikan mutuwa zai zo ma, ka san a ranar kan ba za ka yi miƙewa kai ba, to in ka kasa sai ka ce to daga nan dama ba zan iya ba ne, amma da zan iya to ko a wannan lokaci sai na yi. Ma'ana wannan gaskatawar, wannan dagewar, wannan yi da gasken, Allah yana son wannan a cikin ibada. Shi yasa munafikai Allah ya siffanta su da me? Da kasala, tunda sai ba sa yi da gaskiya, da gaskiya. Ko me Allah ya ce game da munafikai? Idza kamu ila salati kamu kusala yura'una nasa. Saboda ai babu wannan gaskiya din. Dama ba dan Allah ake ba, dama ba da gaske ake ba, a ana yi ne menene dan me? Dan mutane su gani. Yura'una nasa wala yadhkuruna Allah illa qalilan, ba su yi dan Allah ba. To kaga mai imani na gaskiya fa zai yi dan Allah, zai da gaske. Shine bambancin munafiki da mai imani. Shi mai imani da gaske yake yi, addini ba a yi da wasa da sanyin jiki. A to in kai da sanyin jiki, duniyar da sanyin jiki ake neman ta? Ba gashi ba sammako ake a fita kasuwa, a yi doguwar tafiya, ko ba a yi? A hana kai ci da sha, a shiga wahalhalu, a shiga duk garari, dan me? Dan neman. To kuma shikenan aljanna sai ka neme ta kana kwance, ka yi ka kasala, sai ka ga dama kuma ka ce a baka aljanna. Duniya ma banza aka yi mata wahala, bare lahira mai kima. Ashe ana buƙatar mai dagewa, ana buƙatar yi da gaske, alamar wannan imani kenan. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi. Banda wannan ma Allah ya faɗa cikin Alkur'ani ya ce ya allazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Su waye as-sadiqina? In ka karanta dalilin sauka ayat zaka gane akwai wasu mutane su da gaske suke. Wato su ba sa dili yayin da aka ce aiki ne na addini, bin Allah ne, to suna kan gaba. Waɗancan da suka yi kasala sai Allah ya ja hankalinsu, ya ce in dai kuna da imani ku koyi da waɗancan masu gaskiya, waɗanda suke da gaske. Ittaqullaha wa kunu ma, kar ku yi kasala. Kada irin yadda wancan ya duba gonarsa ya ga ta yi kyau, ya ce to yanzu an fita jihadi, yanzu wa zai girbe mun gonata, kuma gashi abin nan yayi kyau, abin nan kayan gona, in na tafi ta jihadi akwai matsala. Saboda kawai bari in bar jihadin nan, bari in an gama gona nan gaba ma je, bari in gyara yanzu gonata. Kaga akwai matsala. In dai aka ce ga aiki nan za a yi dan Allah, to baka waigawa, buƙatar ka shine neman yardar Allah a ciki. Ko kuma wani ya tuna cewa ai saboda akwai wahala, akwai rana, akwai kaza, a'a. Shi yasa wanda daga cikin magabata da mutuwa ta zo masa aga yana zubar da hawaye, aka yi mamaki, aka ce lahira ce baka san zuwa? Ne ce a'a. Ya ce ai ina cikin damuwa ne. Ya ce daga yanzu fa shikenan, azumin nan da nake na cikin tsakiyar rana da sallar da nake cikin tsakiyar da yanzu fa shikenan an daina, damuwa ta kenan. Azumi a lokacin tsananin zafi, wato shi jin daɗin wannan ma yake. Ya ce yanzu fa shikenan an daina wannan, in na mutu shikenan ba azumi. Sallan nan tsakiyar dare yanzu in na mutu shikenan na daina, ai wannan ita ce damuwata. Subhanallah. Ashe shi ba wai duniya yake tunani abin da ya baro a baya ba, a'a, shi damuwarsa irin wannan abubuwa masu daɗi, ibada yake masu mai ɗanɗano. Amma ga wanda ya san irin wannan ibada ɗin, ga wanda isa ba yake yi da gaske, kamar yadda ake ba da labari suna bautawa Allah irin bautar da in an ce mutum yanzu zaka mutu ba zai iya ƙara a kai ba, ya ƙure iya iyawarsa. To in ana gaya maka wannan sai ga wa'annan su ne masu yi da gaske. Haka ake so mai imani yayi, mai yi da gaske. Ana buƙatar ibada ka yi ta da mai da gaske. Yasa Allah ta'ala ya ce wallazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Haka Allah ya ce minal mu'minina rijalun, sai ce sadaqu, da gaske suke. Allah ya musu shaida da suka yadda da musulunci, suka tsaya suka yi aiki na me? Na gaske, aiki da gaske. Kuma abin da zai baka mamaki, ka duba dai wannan Qur'ani muke karantawa, amma kai mai imani da kake jin ana karanta Qur'ani sai ka kalla sai ka ga wani dan bid'a ya tashi daga Kano ya tafi Zaria a ƙasa. Wannan da Allah ba alama ce ta yarda da abin da yake kai ba, ko ba haka ba? Amma kai daga gidanka zuwa inda za ka yi jam'i da asubahi sai ka ji me?
Sai ka ji kamar da wahala, kuma fa 'yan rata ce. Shi yasa za ga mutane mu a nan sai ka ji takaici. Me takaici? Sai ga in kana tafiya a layi ɗaya sai ka ga sahu 10, wannan tsuru suna sallah biyar, wannan biyu, wannan uku, alhali ga masallaci ba za su je ba. Kaga babu sidq al'azima a nan, ba da gaske ba ne. Wala inda gaske ne za ka yi tafiya duk tsawon tafiya. Irin wannan sahabi da ya ƙi sayan jaki ma daga unguwarsu zuwa masallaci ma cikin duhu, cikin tsananin rana. Wani sahabi ya ce, bawan Allah, ka sai jaki mana ka riƙa hawa, ba ka ganin daga gidanka zuwa masallaci ai akwai doguwar tafiya, ga rana in asuba ce, ga duhu, kuma ga watakila abin nan hawam kunamu ko mace ko wani abin cikin dare, ka dan sayi jaki. Ya ce a'a, ai so nake a rubuta min ladana in taka da kafata. Kaga irin wannan alamar me kenan? Da gaske suke yi. To kaga wanda ta yi da Kano ya tafi Zaria a ƙasa, ai kaga akwai alamar me ya yadda da abin da yake kai, ko ba haka ba? To a wannan alamar kai mai imani na gaskiya ake so ka ɗabbaka wannan. In za ka yi addini ka yi da gaske, a gani ba wai da wasa kake ba. Wallahi ka yadda da abin da ke kai, ko me ka yadda har illa ma sha Allahu akan wannan kai imani akan shi kake so ka cika, ma'ana ba wai da kasala da wasa ba. Kaga sahabbai ana gaya maka yadda suke yi da gaske sai kai mamaki, ba sa wasa, dan sun san cewa manzon Allah ya ce ala inna sil'atallahi ghaliya, yardar Allah da gidan aljanna ba a kwance ake samu ba. Saboda haka ibada ana son gaskatawa. Shi yasa ma Allah ce zai jarrabi mutane dan ya bayyana masu gaskiya, ya bayyana masu mai faɗa a baka amma ba gaske suke ba. Haka Allah ya faɗa, alif lam mim ko a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Kawai ka faɗa da baka a ƙyale ka. Sai ya ce wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu. Ya'lamanna a nan ma'ana ya bayyana su dan a gani cewa da gaske suke. Wala ya'lamanna alkazimina, dan ya bayyana masu ƙarya cikin abin da suke faɗa. Da baki suke faɗa amma haƙiƙanin ƙarya suke yi, zuciyarsu abin bai shiga da kyau ba, suna dai faɗa da baki ne. A ce Allahu akbar amma sai ka ce wai ban ji kiran sallah ba. Kuma irin nan da muke da masallatai duk tako biyar masallaci ne, amma sai mutum ya ja mayafi wai da asuba kaga har ƙarfe 7 wai a ce ya aka yi wallahi ban ji kiran sallah. A kai ƙarya kake wallahi, ba ga da gaske kake ba. Inda yaushe ba ta kiran sallah, ai kai zaka je ka kira sallah ba ka jira lada a ƙofar masallaci. Gaskiyar kenan. Ka ce ya lada ne me ya faru muna jira. To kaga ashe ana son me gaskatawa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi dangane da gaskatawa yake cewa, manzon Allah yake cewa al-mu'minu al-qawiyyu khairun wa habbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Mummuni mai ƙarfi shi Allah ya fi so fiye da mai rauni. Yace fi kullin khair, ko da yake dukkan mai imani akwai alheri tare da shi. Zai ce ai haris alama yanfa'uk, kai kwaɗayi ka dage bisa abin da zai amfane ka. Sai ce wala ta'jaz, kada ka kasa, kada ka gajiya. Wa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kaza kana kaza wa kaza, walakin qul qadara Allah wa ma sha'a fa'al. Ka dage, Allah manzo Allah sai suke cewa kar ka gajiya. An fi so ka zanto almu'minul qawi, wato cikin ibada, cikin bin Allah kana da dagewa, kana da wato gaskatawa. Sannan abu na uku cikin rukunai na ibada wanda Allah ba zai karɓi ibada ba sai an yi, shine mutaba'a. Ya zanto ibadar ta dace da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar. Hadisi ya tabbata, hadisin Aisha Allah ya kara mata yadda, duk mun iya shi nan ba wanda bai san hadisin ba, kai duk duniya ta san shi. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Wanda ya kago wani abu a cikin addini wanda ba manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam izo da shi, ya ce man ahdatha fi amrina hadha, manzon Allah me ya zo da shi? Me al'amarin manzon Allah? Addini. Wanda ya kago wani abu, ya faru wani abu cikin wannan addini wanda bai cikin addinin, baya cikin addini, shine manzon Allah bai zo da shi ba sallallahu alaihi wasallama, babu shi a Qur'ani, babu hadisi, manzon Allah ce za a mayar masa, ba za a karɓa ba. A wata riwaya man amila amalan laysa alaihi amruna, wanda ya aikata wani aiki babu umarnin mu a ciki, babu, ba mu muka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa huwa raddun, ba za a karɓa ba kenan. Lalle wajibi ne dukkan aiki sai an samu waɗannan al'amura guda nawa? Uku kafin a karɓe su. An tambayi Fudail ɗan Iyad Allah ya masa rahama game da faɗin Allah ta'ala liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan, aka ce me ake nufi? Qala, sai ce akhlasuhu wa aswabu, aikin ya zanto akwai ikhlasi akwai sawaba. Sai ya ce abin da ake nufi shine khalisan min ash-shirki wa riya muwafiqan lis-sunnah, ya zanto an yi dan Allah sannan kuma ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai malam ya kawo mana Ala ma'ana nau'i nau'i na ibada. Sai ya ce wa fil hadisi mukhwa du'a'u. Yanzu ya lissafo mana wasu nau'uka na ibada. A cikin hadisi ya zo an ambaci cewa addu'a ita ce mukhul ibada, bargon ibada. Khawfun tawakkulun kadhar raja'u. Cikin ibada akwai khawf, shine tsoro, da tawakkul shine tawakkuli, da kuma raja shine raja'i, shine ƙauna. Dukkan wa'annan nau'i nau'i ne na ibada, dangin ibada ne, dangogin ibada ne. Ma'ana akwai addu'a a cikin ibada, akwai addu'a, akwai alkhawf, akwai at-tawakkul, akwai arraja. Sannan ya ce wa ragbatun wa rahbatun khushu'u. Sannan akwai ar-raghba da rahba da khushu', wa khashyatun inabatun khudu'u. Sannan akwai khashya da inaba da kuma khudu'a. Wal isti'azatu wal isti'ana, da kuma isti'aza da isti'ana, kaza istighathatun bihi subhana. Sannan da neman agaji, istighatha a wajen Allah. Wadhabhu, da yanka, wan nadru, da bakance, wa ghairu dhalik, da kuma wasu waɗannan. Fa fahudi ta awdahal masalik, ka fahimci abin da nake gaya maka, Allah ya shiryar da kai hanya mafi miƙewa. Wa sarfu ba'dha li ghairi llahi, kuma juyar da wani daga cikin wannan dangi na ibada ga wani Allah shirkun, wa zaka akbahul manahi, ya zama shirka, kuma shine mafi akbah, mafi munin abin da Allah ta'ala ya hana shine shirka. A wannan ya lissafo mana wani nau'i nau'i na ibada, amma sai ya kawo nau'in ibadan da mutane suke gani su ba su ɗauke su a matsayin ibada ba. Domin kaga bai kawo sallah da azumi da zakka da hajji ba, kowa ya san wannan, ko ba haka ba? A'a, akwai wasu dangin ibadar da wasu ka ɗauke su cewa ai kamar su kamar ba ibada ba ne ba, ana iya wa Allah, ana iya wani Allah. Shine sai ya kawo su, kuma za a kawo dalilai akan cewa su waɗannan nau'o'in ibada ne kuma Allah kaɗai ya cancanta abota masa da su. Ya fara kawowa ya ce wa fil hadisi mukhu addu'a, ya fara kawo addu'a, ya ce ya zo a cikin hadisi an ce ɓargon ibada shine addu'a, an ce ɓargon ibada shine addu'a. To kaga ya fara ambato guda na farko shine addu'a wanda ya zo a cikin hadisi. Duk da cewa akwai magana akan hadisin, shine hadisin da ke ce addu'a mukhul ibada. Wannan hadisi akwai magana, Imam Tirmidhi da ya rawaito yake cewa gharibun min hadha alwajh la na'rifu illa min hadisi Ibn Lahi'a. Akwai magana akan wannan hadisi, amma akwai hadisi ingantacce da ya zo addu'a huwa al-ibada, shi kan ya inganta gaba ɗaya ma, addu'a ita ce ibada. Wannan hadisi ya inganta, amma dai malam ya kawo wannan hadisi na cewa an rawaito cewa addu'a ita ce mukh al-ibada, wato ɓargon ibada. Ya ka dan ya fara jero nau'i nau'i na ibada. Na farko ita ce addu'a. Allah ta'ala ya umarci bayi da roƙonsa da yin addu'a. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, sai ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Kaga a nan da ya ce wa qala rabbukum ud'uni, kaga ud'uni ashe du'a din ibada ne. Dan a gaba ya ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati, kaga ashe addu'a ibada. Ubangiji ya ce ud'uni, ku roƙe ni in amsa muku, astajib lakum. Sai ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wanda suke girman kai gabarin bauta min, da sannu zan shigar da su wutar jahannama dakhirin, suna kaskantattu. Kaga ashe wannan ya nuna addu'a ibada ce. Allah ta'ala ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshuduna. Da ayoyi da dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi addu'a huwa al-ibada, addu'a ita ce ibada. A cikin hadisin Nu'man dan Bashir, Allah ya ƙara masa yadda. Sannan sai manzo Allah ya karanta faɗin Allah ta'ala wa qala summa qara'a wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirina. Wannan hadisi ma Imamu at-Tirmidhi ya rawaito, ce hadha hadisun hasanun sahih. Kaga wannan hadisi ya inganta. Manzo Allah ya ce addu'a huwa al-ibada, addu'a ai ita ce ma ibada gaba ɗayanta, addu'a ita ce ma ibada gaba ɗayanta. Sannan manzo Allah yake gaya wa shi ma dai a cikin hadisin Tirmidhi yake gaya Ibn Abbas ya ce idza sa'alta fas'alillah, in zaka roƙa ka roƙi Allah. Kaga ashe addu'a ibada ce. Na farko da malam ya kawo sai ce khawfun, sannan da kuma khawf shine tsoro, shi ma nau'i ne na ibada. Amma tsoro wani iri? Tsoron da yake wato tsoron ba wai tsoro na mutum ya tsoraci misali zaki ba, misali yana iya cutar da shi, ko ya tsoraci maciji ko makamacin haka, ko ya tsoraci wani wanda zai cutar da shi, ba wani ake nufi ba. A'a, tsoron Allah da yake yana da wuta da aljanna, in ka saba masa zai shigar da kai wuta, in kai masa da'a zai shigar da kai aljanna. Irin wannan tsoron da yake ya wuce tsoron kowa, Ya wuce tsoron dukkanin wani abin da kake tsoro. Domin duk abin da zai cutar da kai, ai ba abin da yake da wuta da aljanna, ko akwai banda Allah? Ba wanda yake da wuta da aljanna. To ma'ana ka fifita tsoron Allah akan tsoron dukkan wani. Shi yasa Allah ce fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Kaga tsoro wanda yake tsoron Allah da yake da wuta, wanda in ka saba masa zai saka a wannan wuta ta jahannama. Tsoron Allah da kake so in kai masa da'a ya saka a gidan aljanna, shine khawf da ake nufi. Kuma Allah iya bi waɗanda suke tsoronsa, yake cewa wallazina yu'tuna ma ataw qulubuhum wajila, wajila ma'ana suna cikin tsoro da zukatan suna raurawa, annahum ila rabbihim raji'una. Kaga irin tsoron da ake faɗa, ma'ana ka riƙa tuna cewa za ka koma ga Allah, ka tuna cewa za ka gamu da Allah, Allah yana da azaba ga wanda isa mar. To irin wannan wajila, zuciya ta zama tana cikin firgici da tsoro, irin wannan tsoron ake faɗa. Shi yasa Allah ya ce wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azabahu. Kaga wannan ma tsoron azabar Allah, yakhafuna azaba kuma yarjuna rahmata. Masu imani suna ƙaunar samun abin da ke wajen Allah na rahama da gidan aljanna, suna kuma jin tsoron abin da ke wajen Allah na me? Na azaba. Kaga wannan irin wannan tsoron ake faɗa. Tsoron Allah ta yadda zaka fifita Allah akan komai, tsoron komai ya zanto shine kan gaba kake tsoro akan ainihin duk wani abu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisi ingantacce wanda Imamu shi ma at-Tirmidhi ya rawaito, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, law ta'lamuna ma a'lamu, da kun san abin da na sani, la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathira, da kun yi dariya ai kaɗan, da kun zubar da hawaye da yawa. Ba ku ga jahannama ba ne, shi yasa kuke kyalkyalewa da dariya. Da kun ganta, da kun shiga taitayinku, da kun tsorata, da kun tsaya kun bauta wa Allah, da ba ku saba Allah ba. Da kun san abin da na sani, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai da kun karanta dariya, da kuma kun yawaita kuka. Yace wa mata ladhatun bin nisa al furshat, wallahi da ba ku ji daɗi da mata ba akan shimfiɗa, wala kharajtum ila su'udat taj'aruna, da kun fita cikin wato dokar daji kuna wato taj'arun, kuna ɗaga murya, kuna neman rahamar Allah, kuna nuna wato kaskantar da kai ga Allah. Tsoron Allah shine wato ya zanto kana gashi dai kana bauta Allah. Cikin hadisin Aisha da take tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da yake take karanta masa wannan aya, wallazina yutuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un, sai ta ce manzon Allah, ya Rasulullah, ahumul ladhina yashrabuna al-khamra wa yasriquna? Waɗanda Allah yake cewa wallazina yu'tuna ma atau, suke bayar da abin da aka ce su ba da, wa qulubuhum wajila, zukatan suna cikin tsoro dangane da koma wajen ubangijinsu. Su ne waɗanda suke yin abin da suke na alheri amma suna kuma shan giya kuma suna sata. Su ne irin waɗannan ake magana? Sai ya ce la yabnata Siddiq, ba su ake magana ba, walakinnahum, ai waɗanda ake faɗi su ne alladhina yasumuna wa yusalluna wa yatasaddaquna, suna sallah, suna azumi, suna sadaka, wa hum yakhafuna alla yuqbala minhum, suna tsoro, suna cikin firgici cewa ya Allah ka karɓa, dan in ba a karɓa ba to sun san abin ba zai yi kyau ba. Wa qulubuhum wajila, suna yin abin da suke yi amma suna cikin firgici. Saboda haka tsoro da ake nufi shine wato bin Allah cikin duk abin da Allah yake so, nisantar abin da Allah ya hana, don tuna wato abin da yake wajen Allah na azabarsa da kuma ƙaunar ainihin wato samun lada a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine khawf da ake nufi. Sannan sai ce tawakkulun, sannan da tawakkali. Tawakkali ya ce shine itimadul qalbi ala Allah wa thiqatuhu bihi, shine ma'ana at-tawakkul, itimadul qalbi ala Allah wa thiqatuhu bihi, zuciya ta dogara da Allah ta kuma amintu da cewa Allah ya isar mata, shine ma'anar tawakkuli. I'timadul qalbi ala Allah, zuciya ta dogara ga Allah ta kuma amintu, ta samu thika cewa Allah din ya isar mata, shine ma'anar tawakkuli. To wannan ibada ce, domin Allah ce wa ala Allah fatawakkalu in kuntum mu'minin, ga Allah kaɗai za ku dogara har in gaske ne ko mu'minai ne. Wa ala Allah falyatawakkalul mu'minuna, haka Allah ya ce, in kuntum amantum billahi fa alaihi tawakkalu in kuntum mu'minun. Haka ne ko? In dai kun yi imanin gaskiya to ku dogara ga Allah. Mai imani na gaskiya ga Allah yake dogara. Haka masu imanin gaskiya suke faɗa, manzanni da mabiya manzanni suka ce wa ma kana lana an natiyakum bi sultani illa bi iznillah. Sai ce suka ce wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun wa ma lana alla natawakkala ala Allahi wa qad hadana subulana wa lanasbiranna ala ma azituna wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkiluna. Ka duba kalmar tawakkuli sau nawa ta zo a cikin wannan aya, sau wajen uku.
Ana sake nanatawa, gaskata dogaro da Allah, gaskata cewa Allah ya isar maka. Ka ji a zuciyarka cewa Allah ya isar maka, ba ka jin cewa in dai ka riƙe Allah kana tsoron wani. Allah ya isar maka, ka dogara ga Allah, ka amintu cewa Allah in kana tare da shi to zai baka kariya, zai baka duk abin da kake so. Shine sidqut tawakkul Allah, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana yake cewa law tatawakkaluna haqqa abin Allah haqqa tawakkulihi, da za ku dogara haƙiƙanin dogaro ga Allah, sai ce me? La razaqakum kama yarzuqu at-tayr, da sai ba ku arziki irin yadda yake ba wa tsuntsu. Yaghdu khimasan wa yaruhu bitanan. In an waye gari, gari ya dan yi sha yayi haske, shikenan sai ya kada fukafukinsa sai ya fita neman arziki a wajen wa? Allah. Dan ai shi bai da gona, ko tsuntsu yana da gona bakwai, sannan bai da kasuwa, bai da ma'ajiya, ba ina zai je? Wajen Allah kawai zai fita ne ya ce Allah ga mu, kuma Allah sai ya ciyar da shi kafin yamma ya dawo lafiya lau, kuma ikon ciyarsa. Kuma ga tsuntsaye har yanzu suna nan ba su kare ba, yunwa ba ta kashe su ba ko? To amma kai in ka duba so ɗinka sai ga buhun shinkafa uku suka rage, sai ka ce to ya kamata fa a ƙaro. Ba haka za ka ce ba? A ce fa mai gida buhun shinkafa saura uku fa, yawa a ƙaro buhun shinkafa, kana mata guda uku amma bai isa ba, ko ba haka ba? Aljihunka akwai ɗan canji, amma da haka kana cikin damuwa. A ce yaya? Ka ce to ai abin ne. Me kake nufi? Bayan ga Allah ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkiluna. Kana da Allah kuma me kake tsoro? A'a, wato matsalar ka shine ba za ka iya zuwa irin tsuntsu ba, ko ba haka ba? Tawakkulin naka da dogaran da yaƙinin gayar ba za ta kai ga irin ta tsuntsu ba. Inda za ka yi kuma wallahi sai Allah ya gaskata maka haka. To ina ga za mu dakata saboda lokaci, insha Allah a darasi na gaba sai mu sake bin waɗannan nau'o'in ibada. Allah ta'ala ya amfana da wani abin da ke karantawa, Allah ya mana afuwa bisa kurakuranmu. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum.